Auren Sa'adatu da Bashir auren kuɗi ne.
Na'am.
Kuɗi ba ma na wasa ba.
Na'am.
Sai dai idan ba a juya kuɗi. Kai wani ma ko ba a juya kuɗin sai ya samu. Shi ne wannan hannu lallai yana fuskantar matsaloli na basussuka.
Na'am.
To yana fuskantar matsalan basussuka. Gashi ya sa burin son kuɗi masu yawa.
Na'am.
Amma ya kwantar da hankalinsa zai samu kuɗin saboda mutum ne mai gwagwarmaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kowane irin lokaci dai mukan yi muku bayani dangane da irin musamman makasudin wannan ilimi. Musamman wanda muke cewa za ku iya turo tafukan hannunku ta wannan ainihin lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku. Kana za ku iya malam tambaya ta WhatsApp ko kuma ku kira shi kai tsaye don jin ainihin abin da yake damun ku, musamman idan kun turo tafin hannunku za ku iya jin ku, za ku ji irin inda ya kamata ku yi gini da kuma wace mata ya kamata ku aura da garin da ya kamata ku zauna da kuma wace irin sana'a ya kamata ku yi. Ba zan cika ku da surutu ba, a kun sani cewa muna kan burjin a Surdanu, inda rana ta shiga burjin Surdanu har yanzu muna kai insha Allah, ko malam yau zai ci gaba da gane da mana bayani akan haka. Akaramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Alhamdulillah huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazil ta'lamu adada sini wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqq fasul ayati liqaumin ya'lamun. Tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. وجعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين. صدق الله العظيم. Alhamdulillah, yau za mu tashi a ɗabi'un masu burujin sulɗanin maza da mata. Har yau dai akan bayanin ɗabi'u za mu ci gaba. Insha Allah daga kuma karatun yau sai kaddaran rayuwa. Kuma wani sabon karatu ne.
Na'am.
Na masu wannan burji sulɗanin maza da mata. To ɗabi'un wato ɗabi'un masu burjin sulɗanin maza da mata, amma insha Allah yau za mu fara daga wasu daga cikin ɗabi'un mata.
Na'am.
Kafin kuma mu zo ɗabi'un maza da mata a cakuɗe.
Na'am.
Amma yanzu za mu fara da na mata, gundarin ɗabi'un mata kaɗai.
Na'am.
To macen burjin sulɗanu ɗabi'ar ta sanyi ne, wato ita tana da wani ɗanyen sanyi, irin ɗanyen sanyin nan. Ban san dai ya zan faɗe shi a Hausa ba, amma ina ga za a gane ai.
Na'am.
Eh, ɗanyen sanyi wanda yake
Ba ta da kuzari sosai kenan.
Sanyi a ɗabi'a na sanyi, ka san akwai wanda za ka ga an ce ɗabi'an ruwa, ruwan ƙorama, wani wutan kaza.
Eh, haka haka. Eh, na'am.
To ita kuma wani sanyi ne amma ɗanyen sanyi.
Na'am.
Eh, mafi yawancinsu suna fama da mura.
Na'am.
Eh, kaga mura ai sanyi ne amma wanda yake ɗanyen sanyi ne.
Ƙwarai kuwa. Wanda yake ɗanyen sanyi ne tabbas.
Eh, zai dinga zubar da ruwa da wani. Yawwa. Za su iya kasancewa farare tas.
Na'am.
Ko su kasance wankan darza, shine ina ga wankan tarwaɗa kenan.
Na'am.
Ko su kasance masu kyan fata da fuska. Suna da baƙaƙen gashi, mafi yawancinsu suna da farin ido.
Na'am.
Ya sai ga ƙwayan idonsu bai da yawa. Sai ga suna da farin ido. Suna da kwarjini a fuskansu, wato suna da kwarjini a fuska.
Na'am.
Suna da ɗan tsayi, eh, haka kuma suna da ɗan kaurin jiki. Eh, suna da kaurin jiki. Wato kuma sannan suna da yawan surutu.
Na'am.
Eh, mata ne wanda zaka gansu su je nan su je nan, ba sa son zama waje ɗaya. Idan suna sukul ba su cika zama a department ɗinsu ba.
Na'am. Kai, ikon Allah.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Eh, lallai kam. Sannan sai ka gansa a wancan department ɗin, ka gansa a wancan department ɗin. Eh, lallai kam. Sannan kuma zai wahala su je makaranta har a tashi ba su je yawo ba.
Na'am.
Eh, ga su da saurin magana, kana tambayan su za su baka amsa.
A'a.
Lallai kam. A kullum za ka gansu suna cikin zumuɗi da farin ciki.
Na'am.
Eh, kuma mata ne wanda tun suna ƙananan yara akwai su da yawo.
Na'am.
Eh, kawun macen dalwo ne.
Na'am.
Ita idan ta tafi yawo ma ko aikenta ai sai ka ganta sai a tsince ta a wajen yawo.
Sai an nemo ta. Allah ya kyauta.
Eh, macen dalwa haka suke.
Na'am.
Eh, su wannan macen sulɗanu duk namijin da ya ganta sai ta burge shi.
Na'am.
Eh, sai ya ta burge duk namijin da ya ga wa'innan mata na sulɗanu sai ya ji suna burge shi. Shi ya sa mata suke ƙin su.
Na'am.
Eh, mata suna kishi da su.
Eh.
Eh, muddin sun jeru da ƴan uwansu mata.
Na'am.
To lalle sai an kula su kafin a kula wasu ƴan uwansu.
Subhanallah.
Saboda ga kyan sura ga kuma daɗin murya.
Na'am.
Yasa suke da iya waƙa tana ansan su.
Na'am.
Eh, mafi yawancinsu, mafi yawancin ƴaƴansu, a mafi yawan ƴaƴansu mata ne.
Na'am.
Eh, su ƴaƴansu za ga yawanci mata ne. Sannan idan suna ƙanana suna yawan ɓarna.
Na'am.
Eh, suna da yawan irin rashin ƙiriniya na yara.
Akwai ƙiriniya. Na'am.
Sannan mata ne masu kyan baya hakan nan.
Na'am.
Da kuma sannan kuma mata ne masu jiji da kai. Eh, akwai jin kai.
Subhanallah. Eh.
Eh, musamman in akwai in suka zo a 'yan boko.
Eh.
Kuma ana da ɗan wani matsayi.
Lalle kam.
Eh, tana ɗan kai musu tofa sai inda Allah ya yi.
Subhanallah.
Eh, ana jiya musu tsoron samun iskokai tun suna shekara 1 a duniya zuwa shekara 35.
Na'am.
Ana ji musu tsoron yanayi na shafan iska.
Na'am.
Eh, ba a son su ringa kwanciya a ɗaki babu fitila.
Na'am.
Eh, kuma mafi yawanci masu burjin sulɗanin nan mafi yawancinsu za ga matansu mafi tare idan sun samu iska ya shige su za ga suna ba da taimako.
Na'am.
Ga baiwan bincike in su faɗi magana malam da ka san bidiyo.
Subhanallah. Eh.
Allah ya hore musu wannan mafi yawancinsu in sun zo a haka.
Allah sarki.
Eh, sai akwai sanin magani ba na wasa ba.
Na'am.
Idan suna tafiya za ka ga suna waiwaye. Eh, wato suna waiwaye ta baya, suna wai gani wai dole su gani wai Eh, ana kallon su ko ba a kallon sun yi kyau ko ba.
Na kallon su. Allahu akbar.
Eh, to lallai dole ne su nemi dafa'i sosai na iskokai da kuma dafa'i na maganin sharrin ɗan adam da na mutum.
Na'am. Na'am.
A da na aljan.
Na'am.
Ɗabi'un masu burjin sulɗanu gundarin ɗabi'unsu.
Na'am.
Masu burjin sulɗanu maza da mata. Ɗabi'unsu guda bakwai za mu kawo.
Na'am.
In ma maza su ɗauki mafi yawanci, in ma mata su kwashe mafi yawanci ko kuma a zo kan kankan.
Na'am.
Eh, tunda ɗabi'un wani za ga yanayin launin fatansa Yawwa, za ka ga ɗabi'ansa tunda fuska fuska ne.
Ba shi ne ɗabi'arsa ba. Gaskiya ne. Eh. Na'am.
Wani za ka ga ya ɗebi wata ɗabi'a, wani ya ɗebi wata ɗabi'a.
Yawwa.
Wani kuma ɗabi'ansa baya yawa a burjinsa.
Eh.
Sai dai a gundarin sunansa.
Na'am.
Wani kuma ɗabi'ansa baya yawa a gundarin sunansa da burjinsa na ruhaniya sai da a date of birth.
Na'am.
To kaga duk ana samun wannan. To ɗabi'ansu na farko, yanayinsu na farko, to farkon wata za ka gansu cikin ta wato cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali.
Na'am. Na'am.
Amma idan wata ya zo ƙarshe, eh, da wuya ka ga ba su yi rashin lafiya ba.
Eh. Subhanallah.
Eh, idan suka saka sababbin kaya, eh, suna yawan kallon jikinsu.
Na'am.
Eh, wai saboda mutane su gansu su yaba.
Eh.
Eh, to za a tsaf.
Allah sarki.
Sai sa sababbin kaya suna da ji da kai lokacin. Suna da jin kansu.
Na yi kyau. Yawwa.
Suna da sha'awar wato shaƙatawa. Eh, idan suna yawan shaƙatawa rayuwarsu tana kyau. Da irin harkokin motsa jiki haka.
Allah sarki. Eh.
Idan suna yawaita yin hakan, shi na motsa jiki da zuwa wajen shaƙatawa, suna samun lafiya da kuma kyawun jiki.
Na'am. Na'am.
Mutane ne masu ƙarfin sha'awa, amma zai wahala kaga suna aikata zina.
Allahu akbar.
Eh, mutane ne masu riƙo a rayuwarsu.
Na'am.
Komai ka musu kaman a wato komai ka musu idan duk wani abu da kaka musu to fa suna nan suna riƙe da shi.
Na'am.
Komun daren daɗewa.
Ana tarawa.
To lallai sai sun rama wannan abun, in ma su rama ta hanyar mugunta ko kuma su yi wani ramako wanda za ka kai ma za ka gane cewa ka musu ba daidai ba.
Na'am.
Eh, wato shi saboda riƙonsa ma ko da suna ƙananan yara ne ka musu abu to har su girma ba za su manta da kai ba.
Subhanallah.
Eh, Sannan kuma ko ta wace hanya ce sai sun rama wannan abin da ka musu, in ma su rama ta wani hanya wanda zai cutar da kai, ko kuma su rama ta hanyar gargaɗi.
Na'am.
To sai ƙaddaransa ta huɗu, masu wannan buruji maza da mata, duk inda suke a cikin mutane suna fita daban.
Na'am.
Domin sai ka ga wata siffa wacce za ta nuna alaman wanda sai an gane cewa suna da bambanci a cikin tsakaninsu da mutane.
Na'am.
Shi yasa zai wahala kaga suna shiri da ƴan uwansu.
Na'am.
Zai wahala kaga suna shiri da ƴan uwansu saboda menene? Iyayensu mafi tari sun fi son su akan ƴan uwansu.
Na'am. Kaji ba?
Kaga san da aka nuna mutum an fi son shi a gida kuma ga yara, sai ya fuskanci ƙalubale.
Ƴan uwa za su ji. Gaskiya ne.
Kaɗan ne za su yi shi.
Gaskiya ne.
Wato suna da yawo sosai.
Na'am.
Suna da yawo sosai wani lokuta.
Na'am.
Ba su cika son zama waje. To sai ƙaddaransu ta shida. A sai ƙaddaransu ta biyar, wato suna da yawo wani lokacin.
Na'am.
Sannan kuma mutane ne masu kwarjini.
Na'am.
Duk da cewa suna da wasa da dariya. Mutane ne masu wasa da dariya. Suna so duk abin da za su yi su yi a cikin jama'a saboda a yi ta barkwanci da wasa da dariya.
Na'am.
Sannan kuma suna son mata sosai.
Na'am.
Fiye da tunanin mutum.
Yayi.
Wato shi yasa ko da budurwa za su yi ba su cika yin budurwa ɗaya ba.
Na'am.
Ko kuma in aure za a yi to sai an ɗan yi ƙarin nan. Shi yasa suna da yawan tara 'ya'ya.
Allahu akbar.
Suna da yawan tara 'ya'ya. To sai ƙaddaran wato kuma mutane ne wanda sanyi ke musu illa sosai, sai sun nemi maganin sanyi duk masu wannan burji maza da mata.
Allah sarki.
Duk abin da su wato sai ƙaddaransu ta bakwai ɗin.
Na'am.
To duk abin da wato suka yi niyyar yi, in dai sun yi niyyar yin abu, to zai wahala ka ga wannan abun ba su yi shi ba.
Na'am.
Shi yasa in dai sun ce suna son yin abu, to lallai wannan abun za su yi shi komin daren daɗewa.
Sai an yi shi.
Suna nan suna nacin abun nan.
Na'am.
Yawwa, wani abun ma kafin su yi sai sun yi mafarki akan abun.
Allahu akbar.
Ga abun zai faru. Yawwa, to ƙasashen da ya kamata su je neman kuɗi don samun buɗi da ɗaukaka su ne ko su zauna.
Na'am.
Su ne akwai Hajar, akwai Bahrain, akwai ɓangaren gabashin Kurasa ɗin nan. Da duk ƙasashen da suke yankin duniya arewa ta duniya za a ce.
Arewa maso gabas ko arewa maso yamma?
Arewa maso gabas ɗin dai. Akwai arewa maso gabas?
A duniya ba.
Insha Allah.
Madalla.
Wannan dai su ne a taƙaice. Da in Allah ya yarda sai a saurare mu a kaddaran rayuwar masu wannan burji, za mu zo da shi maza da mata.
Masha Allah.
Yadda rayuwarsu ke tasowa tun suna ƙananu.
Na'am.
Da dai sauransu.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Masha Allah. Yawa akwai wanda suka tambaye mu akan harkar aure dangane da ainihin auren Sa'adatu da Bashir. Ya wannan aure zai kasance?
Alhamdulillah, auren Sa'adatu da Bashir auren kuɗi ne.
Na'am.
Kuɗi ba ma na wasa ba.
Na'am.
Sai dai idan ba a juya kuɗi. Kai wani ma ko ba a juya kuɗin sai ya samu kuɗi.
Na'am.
Saboda aure ne dai na 'yan kasuwa gaskiya. Aure muna ce masa injin raba kuɗi. Auren gidan biyu ne, kuma auren gidan biyun shine mafi kyan.
Na'am.
Gaskiya babu kamar wannan auren gidan biyu. Aure ne dai mai albarka a taƙaice. Akwai kuma yawan zuriya musamman maza.
Na'am.
Sai dai yawanci irin wannan aurarrakin in ba an samu daidaituwan burji ba ne wani ba a cika zaman lafiya ba, sai dai ga kuɗi.
Na'am.
Sai a dinga kai hankali nesa kuma kowa ya san burjinsa. Da na matan saboda a san ɗabi'an kowa don magance wata matsala.
Gaskiya ne. Dan a samu nutsuwar zama.
Yawwa, insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
Masha Allah. Akan makalla ga wani mai tafin hannu da ya zo da tafin hannunsa yana son shi ma ya ji ƙaddarar wannan tafin hannun nan.
Shi ne wannan hannu lallai yana fuskantar matsaloli na basussuka.
Na'am.
To yana fuskantar matsalan basussuka. Gashi ya sa burin son kuɗi masu yawa.
Na'am.
Amma ya kwantar da hankalinsa zai samu kuɗin saboda mutum ne mai gwagwarmaya. Kuɗoɗi da talakawa da masu kuɗi duk zai ta yi.
Na'am.
Ya amma yanzu dai yana cikin matsala kuma zai samu tsawon rai insha Allah a rayuwarsa.
Na'am.
Sannan kuma akwai maganar Ya daga cikin damuwa. Allah zai kawo masa buɗi da walwala, sai dai yana ta tafka asara. Amma akwai wani Malam Muhammad da ke masa addu'a. Insha Allah kuma addu'an za a samu nasara a kai. Wannan shine a taƙaice.
Alhamdulillah, masu kallon mu duka duka kun ji inda a ƙarshen shirin namu ya zo a yau. Akwai bayani dangane da ainihin kullum da muke na ainihin wannan cibiya da Malam Mubarak TRK tana ba da magunguna ingantattu, musamman wanda suka fuskanci ainihin ƙarin gyaran ɗa namiji, ko kuma mace tana da buƙatar ta gyara jikinta, ko kuma auratayya, wace macen za ka aura, ko kuma ainihin a wace sana'a ya kamata ka yi. Kana muna ba da maganin ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutumin da yake luwaɗi yana so ya daina, to za ku iya magana ta wannan lambobi da kuke gani don jin yadda za Allah zai kawo muku ƙarshen wannan cuta. Abubakar Hussein Aramma nake cewa mu kasance lafiya.